الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ya uwa, mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu sani cewa addu'a da bawa zai yi yana roƙon Ubangiji maɗaukakin sarki ya bashi ko ya kare shi ko ya yayi masa, ku sani wannan wani nau'i ne daga cikin nau'o'in ibadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Nu'man bin Bashir ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce ai addu'a ma ibada ce. Sannan ya karanta ayar da Allah ta'ala yake cewa ka gaya musu cewa Ubangiji ta'ala yana cewa, Ubangijinku yana cewa ku roƙe ni zan amsa muku. Waɗanda suke girman kai suke bijirewa roƙona da bauta min, waɗannan za su shiga wutar jahannama su dawwama kuma a ciki. Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi umarni da a roƙe shi, ya umarci bayinsa da su roƙe shi a ayoyi da yawa na Alƙur'ani, kuma ya yi musu alkawari cewa zai amsa musu. Allah ta'ala ma ya yaba wa wasu daga cikin bayinsa annabawa da manzanni waɗanda ice aikinsu shine wato roƙon Allah maɗaukakin sarki, suna yawan yin addu'a. Allah ta'ala ya ce waɗannan sun kasance, bayan ya lissafta annabawa da yawa, sai ce waɗannan sun kasance suna rigingeniya wurin aikata alkhairi, kuma suna addu'a, suna roƙonmu, suna masu a ji tsoronsa, suna kuma fatan samun abin da kuma sun kasance masu jin tsoronmu. Allah maɗaukakin sarki yana cewa da ba don addu'an da kuke ba, to ina ma Allah ta'ala zai damu da ku, ya Allah ta'ala zai kalle ku, Allah ba zai ma waige ku ba, ba don addu'an da kuke ba. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Gaya musu cewa da ma Allah ta'ala ya yi watsi da su, da Allah ta'ala bai waige su ba, ba don suna yin addu'a ba. Allah ta'ala yana cewa huwal hayyu, shine rayayye wanda duk lokacin da ka neme shi yana nan, ba wani lokaci da za a ce baya nan. Duk wanda ka dogara da shi, duk wanda ka laru da shi, to za a wayi gari cewa wannan mutumin ko dai yana nan ma ta kansa yake yi ba ta wani ba, ko kuma ya wayi a wayi gari ba babu shi a faɗin duniya. Allah ta'ala ya ce huwal hayyu la ilaha illa huwa, babu abin bautawa da cancanta da gaskiya in ba Allah ba. Fad'uhu, to shi ya kamata ku roƙa. Kuna mukhlisina lahu dina, alhamdulillahi rabbil alamin, kuna masu tsarkake addu'an zuwa gare shi, dukkanin yabo da godiya su tabbata gare shi ubangijin talikai. Ya tabbata cikin hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Ubangiji ta'ala baya karɓa, baya yadda da cewa wato Ubangiji maɗaukakin sarki mai karamci ne, baya yadda a ce bawa ya ɗaga hannunsa, hannayensa guda biyu yana roƙonsa, sannan kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya bari wannan hannayen su koma ƙasa fanko ba tare da ya sanya masa wani alkhairi ba. Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba wani bawa da zai yi addu'a, matuƙar addu'an nan da yayi ba addu'a ce ta saban Allah ba, ba addu'a ce ba kuma wacce zai yanke zumunci da ita, ba ce sai Allah madaukakin sarki ya masa ɗayan uku sakamakon wannan addu'ar da yayi. Ko dai Allah ya bashi abin da ya roƙa ɗin nan take, ko kuma Ubangiji maɗaukakin sarki saboda hikima da sanin abin da zai je ya zo, sai ya jinkirta masa wannan abin da ya roƙa, ya bashi sai ranar alkiyama ya bashi.
Ko kuma Allah ta'ala ya san akwai wata ƙaddara mummuna da za ta iya riskarsa ko aka rubuta za ta riske shi, sai Allah maɗaukakin sarki ya izar da ita, ya ingije ta da wannan addu'ar da ya yi. Yana addu'a ba ta zama haka nan, wato mutum ya yi ta ba tare da ya amfane ta ba. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa halin annabawa ne yin addu'a, kamar yadda ya ce ga sunan yadda annabawa suke wa yad'una na ragaba wa rahaba. Allah ta'ala ya gaya mana cewa labarin Annabi Ibrahim da yake ba mu labarinsa, ya ce wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Ya uwa, addu'a wata aljanna ce ga mumini a wannan duniya din, wadda yake shiga ya samu nutsuwa, ya ji daɗi, ya yi kyakkyawan zato, ya sa rai. Ga ta ibada ce kuma mai sauƙi, kuma ibada ce da aka batta a buɗe, ba sai lokaci kaza ba, ba dole sai a wuri kaza ba, ba dole sai an yi kaza, sai ka yi alula ko sai ka yi wanka ko sai ka ba, duk a yanayin da mutum yake yana iya addu'a. Ba sai da daddare ba, ana yi da safe, ana yi da hantsi, da rana, da yamma, da daddare. In mutum yana kan tsandauri, ya shiga cikin kogi ma, yana kan dutse, duk an ba shi dama ya yi addu'a. Addu'a fa tana amfanar masu rai, kai har ma waɗanda suka mutu. Domin Annabi sallallahu alaihi ya ba mu labari cewa in mutum ya mutu aikinsa yana yankewa, an tsayar da ayyukansa, amma akwai waɗansu da ba sa tsayawa. Daga ciki ya ce waladun salihun yad'u lahu, ɗa nagari da mutum ya bari da zai ringa masa addu'an kenan, zai ringa amfana da wannan addu'a din. Addu'a tana yayi bala'o'i da musibu da suka sauka a cikin mutane, kuma addu'a tana ingije azaba ko wani bala'i da ya tinkaro ko ya sauka. Ita ce babban makamin mumini. Babu wani abu da mutum zai riko da shi na sababi don samun wani abu ko kaucewa wani abu sama da addu'a. Ita ce babbar abokiyar gaban bala'i. In bala'i ya zo, ita ce take zuwa ta fuskance shi, ita ce take ingije shi, ita ce kuma take magance shi. Wani lokacin ba ta hana shi sauka, in ya ma yi ƙarfi ya sauka, to sai ta zo ta rage kaifinsa da ingije shi a wani lokacin. ‘Ya'yan uwa, mu sani cewa ita addu'a tana da wasu ladubba da ya kamata a ce mai yin ta ya siffantu da wannan ladubba ɗin, domin wannan siffantuwa da waɗannan ladubba su ne za su sa addu'an ta yi saurin karɓuwa, ya ga natija da sakamako na wannan addu'an. Daga cikin irin waɗannan ladubban akwai kirdadan lokaci mai daraja, lokaci da yake wato yana da ɗaukaka, wanda Allah ta'ala ya fifita shi a cikin akan sauran lokuta, kamar a ce ranar Arafa a shekara, ko watan Ramadan cikin watanni, ko ranar Juma'a a cikin sati, ko lokacin sahur, ko lokaci na ƙarshe a cikin dare, ko tsakanin kiran sallah da ta da iƙama, da sauran lokuta waɗanda nasoshi suka zo suka nuna cewa lokuta ne masu albarka da yin mutum ya yi wato ainihin addu'a ana amsa wannan addu'an a irin wannan lokacin. Imamu Turmuzi da Abu Dawud da Imamu Ahmad duk sun fitar a cikin littattafansu cewa Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa addu'ar da aka yi ta tsakanin kiran sallah da ta da iqama, wannan addu'a din wato ainihin ba a mai da ita. Haka na Abu Hurairah ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa a ranar Juma'a akwai wani lokaci ba yadda za a yi a ce musulmi ya zauna a wannan lokacin yana roƙon Allah, ba ce sai Allah ya bashi abin da yake roƙa in dai ya dace da wannan lokaci din. Ya ce wani lokaci ne wanda yake khafif, mai mara tsawo, ba mai yawa ba. Ladabi na biyu, ya zama mutum ya ribaci wato wasu lokuta ko wasu yanayi da ya sami kansa a ciki, kamar lokacin da ake shirin tafiya yaƙi ko ana tafiya yaƙin, ko lokacin da yake azumi, ko lokacin da zai sha ruwa, ko lokacin da yake halin tafiya. Hakanan wato ainihin ladabi na uku shine ya zama In ya sami dama ya fuskanci alƙibla lokacin da zai wato ainihin addu'an nan, kuma ya ƙasƙantar da wato ainihin kansa. Ladabi na huɗu shine ya yi ikhlasi a wajen addu'ar tasa, ya ƙanƙan da kai kuma ya mika zuciyarsa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kar ya zo yana addu'a da bakinsa, zuciyarsa tana wani waje. Kada yana roƙon Allah madaukakin sarki yana kallon wani kuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku roƙi Allah, udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba wa alamu anna Allah la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin. Ku roƙi Allah madaukakin sarki kuna ji a zuciyarku cewa Ubangiji ta'ala zai amsa wannan addu'ar. Kuna jin cewa Allah ta'ala ya ji, ya karɓa, ya amsa. Amma ku sani cewa in zuciyanku tana wani guri, zuciyanku ba ta tare da addu'ar da kuke, ba ta tare da wanda kuke roƙa, to Allah ta'ala baya karɓan addu'ar da aka yi ta ko ta fito daga zuciyar da take ta gafala, mai wasa, ba tare ba da Allah ɗin take ba, ko ba wanda take roƙa ɗin baya cikin zuciya. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi a cikin sahih ɗinsa daga Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku zai yi addu'a, to ya kyautata zuciyarsa kuma ya azama cewa wannan addu'an da yake Allah zai amsa saboda alƙawarin da Allah ya yi. Kar fa ce Allahumma atini in shi'ta aw in shi'ta fa'tini. Kar ce Allah in ka so ka bani abu kaza ko ka yi min kaza, domin ba wanda isa ya tursasa wa Allah ko ya sa Allah abin da zai yi. Allah ya fa'alu ma yurid, ya fa'alu ma fa'alu lima yurid, ya fa'alu ma yasha. Ladabi na biyar, mutum ya dage ta yin addu'an, ko abin ya samu ko bai samu ba, tunda ibada ce ya yi ta yi. In kuma ya yi, ya zo yi ɗin ma ya yi ta yi, ya yi ta maimaitawa, musamman ya maimaita abin da yake roƙa, ya roƙe shi sau uku. Kar kuma ya ji cewa har yanzu ya aka yi amsa ba ta zo ba, har yanzu mai isa muna ta addu'a ba a yaye damuwar da muke ciki ba. Ba kada mutum ya fi wannan al'amura a hannun Allah suke, kuma Ubangiji maɗaukakin sarki yana da tsarinsa wurin gudanar da al'amuransa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin Abu Huraira cewa za a amsa wa ɗayan ku addu'arsa in dai bai gaggawa ba, ya bar wa Allah al'amuransa. Ya gaggawar take? Ya ringa cewa da'autu falam yustajab li, ina ta addu'a har yanzu ban ga amsar ba. To sai Allah ya rabu da shi, tunda roƙa yake yi, Allah ne kuma mai yi, Allah kuma yana da yadda yake gudanar da tsarinsa. Abu na shida na cikin ladubban addu'a shine ya zama mutum ya buɗe addu'ar tasa da ambatan Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ya addu'an. Allah ta'ala yana cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ubangiji ta'ala yana da wasu sunaye kyawawa, ku ringa roƙarsa da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana sai yayi sallah, da ya tafiya sai addu'a, sai ke cewa Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd, har zuwa ƙarshe. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tadruna bima da'a, kun san wace irin addu'a yayi ko da wace irin addu'a ya roki Allah? Sai sahabbai suka ce Allah da manzansa su ne suka sani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi laqad da'a Allah bismihi al-azim. Ce ya roki Allah da sunansa mafi girma, alladhi idza du'iya bihi ajab wa idza su'ila bihi a'ta, wanda ya roki Allah da shi yake amsawa, in an nemi wani abu yake bayarwa. Ladabi na bakwai shine ya zama mutum ya tuba ga Allah madaukakin sarki, idan yana yin wasu laifuffuka ya bari, ya yi kuma itirafi da wannan laifukan nasa, kuma ya nuna Ubangiji madaukakin sarki da gaskiya bari. Sannan ya yi kirdado ƙoƙarin tabbatar da cewa duk abin da zai ci halal ne, kada ya dinga zubawa cikin haram. Imam Al-Auza'i ya ba da labarin wasu mutane da suka fita sun samu kansu cikin fari, rashin ruwa, sai suka fita roƙon ruwa. A cikinsu jagoransu shine Bilal bin Sa'ad. Sai tashi a cikinsu ya fara musu magana, yake ce yi godiya ga Allah, sai yake ce musu ya ku mutanen nan waɗanda kuka halarta a nan gurin, za ku yi addu'a Allah ya kawo muku ruwa.
Yanzu kun tabbatar kuna ikirari kuna da laifi? Sai kowa ya ce eh, gaskiya ne, kowa yana da nasa laifin. Ce kuma kun fuskanci Ubangiji Maɗaukakin Sarki, za ku tuba? Ce eh, mun yadda, mun fuskanci Allah, za mu tuba. Saboda haka sai ce to Allah yana jin ku. Sai ce ya Allah, ga mu nan mun zo, kuma mun ce muna da laifi, kuma mun ce ka yafe mana. To daman wa ake yafewa in ba mai laifi ba? Saboda haka mu masu laifi ne, ya Allah ka yafe mana. Sai addu'a, sai kuma kafin su koma gida ma Allah madaukakin sarki ya saukan musu ruwa. Yana daga cikin ladubban addu'a ya zama mutum yana zaba daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki waɗanda suke da wato alaƙa da buƙatarsa, ya yi ta kiran waɗannan sunan. Wanda yake neman arziki ya ta kiran Ar-Razzaq, Al-Karim, Al-Ghani, ya ta faɗa. Wanda kuma yake ƙarƙashin wasu azzalumai suna masa ƙanshin mutuwa, suna zaluntarsa, suna takura masa, yana addu'a ya kira Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Qahhar, ya roƙi Allah da waɗannan sunayen. Wanda yake neman gafarar Ubangiji ya kira Al-Ghafur Ar-Rahim, Dhul Jalali wal Ikram. Ja'far Sadiq yana cewa ina mamaki ga wasu mutane guda huɗu, me yasa suka gafala akan abubuwa guda huɗu? Na farko, ina mamakin wanda ya sami kansa cikin cuta, wata damuwa, wani rashin lafiya, bai koma yana ta wato ainihin faɗan cewa anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin ba. Me yasa? Yace wanda cutar da ta same shi, Annabi Ayub, ya tabbatar da cewa kai da zaka yi addu'a irin wannan cutar ka bata kai 1 bisa 10 cutarwan ko cutar da ta sami Annabi Ayub ba. Amma da yayi wannan addu'an sai Allah ta'ala ya ce fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur. Da yawan addu'an sai muka amsa masa, muka yayi masa abin da yake na damuwa a tare da shi. Ice haka nan ina mamakin wanda ya samu kansa cikin damuwa, kunci da tashin hankali, me yasa baya cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin? Ice ga Annabi Yunus haka ya sami kansa cikin tashin hankali, wanda tashin hankalin da kake ciki bai kai nasa ba. Allah ta'ala ya ce fanada fi dhulumati, cikin duhun dare, duhun cikin kifi, duhun kogi, amma yayi wannan addu'an sai kuma Allah madaukakin sarki da yayi wannan addu'an sai Allah ya yi masa, sai Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi. Ba shi kadai ba ne ba, mana ba ta tsaya a kansa ba. Wa kadhalika nunjil mu'minina, haka nan ma da mu'minai za su yi wannan addu'an, haka Allah zai yaye musu. Na uku ya ce ina mamakin wanda zai samu kansa cikin tsoro, firgice, al'amura sun rikice, ba wanda yake da kwanciyar hankali ko nutsuwa, me yasa baya cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil? Yace saboda za su mutane haka aka zo ana so a tsorata su, ce innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum wa zadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da suka faɗi wannan sai Allah ya ba da labari cewa fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su, babu wani mummuna abu da ya same su. Yace na huɗu, ina mamakin wanda za a ce ga wasu mutane, ga wasu ƙungiyoyi, ga wasu wato abin nan munazzamat, wasu ƙungiyoyi masu ba da bashi, masu kula da tafiya da shige da ficen kuɗi, suna ta shirya masa makirci, amma ya zauna baya cewa wa ufawwidu amri ila Allah. Yace inna Allah basirun bil ibad. Yace da waɗanda wanda ya faɗi wannan, Allah ta'ala ya ce fa waqahu Allah sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'aun su'ul azab. Sai Allah ta'ala ya kare shi daga sharrin abin da suke kullawa na makirci da suke so su cutar da shi. Saboda ka yan uwa, waɗannan duk gaba ɗaya addu'o'i ne da ya kamata ce bayi suna yi, musamman a irin wannan matsanancin hali da muke ciki, domin ba mu da wata maguda ko maɓoya, ba mu da wata rumfa da za mu je mu sami sauƙi na wannan rayuwar ba kuma Wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda dukkanin al'amura a hannunsa suke. Allahumma inni da'in fa aminu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إنا نسألك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق وقولك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك أسلمنا وعليك توكلنا وبك آمنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، أنت المقدم وأنت المؤخر. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قائدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واقض عنا ديوننا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووسع لنا في ديارنا وبارك لنا في رزقنا. اللهم أنعشنا واجبرنا واهدنا لصالح الأعمال والأخلاق، فإنه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والقلة والذلة. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والقلة والذلة. اللهم إنا نعوذ بك من الجوع فبئس الضجيع. اللهم إنا نعوذ بك من الجوع فبئس الضجيع. اللهم إنا نعوذ بك من يوم السوء ومن ليلة السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب السوء ومن جار السوء في دار المقامة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم أمتعنا بسمعنا وبصرنا حتى تجعلهما الوارث منا، وعافنا في ديننا وفي جسدنا، وانصرنا على من ظلمنا حتى ترينا فيه ثأرنا يا رب العالمين. اللهم رب السماوات والسبع والأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الديون وأغننا عن الفقر يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر، ونعوذ بك من عذاب القبر، برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا لصلاتكم قانتين رحمكم الله.